Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Duk wanda ya dawafi sai yayi nafila da ake ce musu raka'ata at-tawaf. Bisa ga mazhabar da ta fi rinjaye, mazhabar Shafi'iyya, ko yaushe ne zaka iya wannan sallar, ko lokacin da aka hana nafila ne, duk da cewa sallar ba ta farilla ba ce. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ce, ya bani Abdi Manaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadha albayt an yusalli rak'atayn fi ayyi waqtin kan. Kar ku hana kowa yi sallah a nan ko da wani lokaci ne. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi bin Umar, cewa bayan ya gama dawafi sai zo ya nafila. Da Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, sai ya sanya ɗakin Ka'aban yana kallon ɗakin Ka'aban, amma dutsen maqamu Ibrahim ɗin kuma yana gabansa. Don haka ya sa maqamu Ibrahim kamar sutura, amma yana kallon ɗakin Ka'aba. Kuma shi wannan maqamu Ibrahim ɗin yana manne ne da jikin ɗakin Ka'aban. To amma sai lokacin Umar ɗan Khattab sai sa aka matso da shi, sai aka mai da shi inda yanzu kuka gan shi nan. Da asalinsa yana jikin ɗakin Ka'aban ne a manne, don Annabi Ibrahim da ya gama aikin kawai sai ya bar shi a jingine a jiki. Na fata an fahimta. To Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Don haka sai ya sa ya ci gaba a haka, sai zama sunna ce da Umar dan Khattab ya kawo da ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma asali wannan makamu Ibrahim din da Allah ya ce a yi sallah a wurin, shine inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya yi kira da Allah ya ce wa azzin fin nasi bil Hajj, kuma a kai ya tsaya ya rinka yin aikin ginin. Duk lokacin da ya tsaya yana gini yana gini, in aka je can kusurwan sai a gangara da dutsen aje da shi can gefe, sai a ci gaba. Haka aka riƙa zagayawa har ya gama aikin. Mala'ika Jibril kuma yana nuna masa yadda zai yi. Wannan makamu Ibrahim din asali inda Annabi Ibrahim yake tsayawa akwai shatin kafarsa a jikin dutsen. Haka Allah ya bar wannan shatin kafa har sahabbai suka zo suka ce a zamaninsu, don Anas dan Malik ya ce ni na ga dutsen kuma na ga alamar shatin kafar Annabi Ibrahim. Ya ce amma mutane da yawan shafe-shafensu suna ta shafewa, abun yana ta fedin yana ta karewa. To Imamul Qurtubi na ga ya ce shi ma sun ga dutsen amma sun samu wurin yayi baki ba alamar kafar. To amma daga baya shine yanzu da aka zo sai aka dora wannan abin da ke ganin ba shine asalin dutsen ba, sai aka kawo aka zana daidai iya shatin kafa sai aka dora, amma ba wai shine asalin kafar Annabi Ibrahim din ba. Ina fata an fahimta. Kuma kafar Annabi Ibrahim ba burmewa ta yi a ciki irin yanda wannan kuke ganin shi ya burme har ciki ba, an yi kawai alama ne kawai don ka gane wannan shine inda kafa ta tsaya, amma ba shine kafar Annabi Ibrahim din ba. Ina fata an fahimta. Abinda za ka fi mai da hankali a kai shine wattakhidhu min maqami, ka yi sallah, amma kar ka damu da shafe-shafe da wane ne wane ne. Wannan shafe-shafen duka ma anzalallahu biha min sultan. Sannan kuma wannan yana nuna mana falalar sana'ar gini. Shi wannan sana'a tsohuwar sana'a ce. Annabi Ibrahimu alaihi salam sai da mala'ika zai koya masa sana'ar gini don a iya gina ɗakin Allah. Kuma saboda darajar aikin nan ya sa Allah bai sa an ɗauko ma'aikata su yi ba, Annabi Ibrahim da kansa ya ce ya koya kuma ya yi. Ashe aikin babba ne. Shi yasa kuma duk mai sana'ar ginin da har ya iya ya gina masallaci, to wannan ya gaji annabawa kenan. Idan har basira ka ta sa za ka iya ka zana taswiran masallaci ko ka zo ka yi aikin ginin masallaci, to ba aikin da ya fi wannan albarka a cikin sana'arka. A ce sana'arka addini ma zai ci albarkacin sana'arka. Don haka magina sai ku yi ƙoƙari ku yi gadon Annabi Ibrahim a nan, ta yadda idan ginin masallaci za ka yi, to kai kuma sai ka ƙara hoɓɓasa, ka ƙara nuna inganci, ka ƙara nuna ƙwarewa, sannan kuma ka mana sauƙi. Kar ka caje mu yadda ake cajen sauran gidaje. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Allah ya ce muka umarci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail cewa su tsarkake Tsarkake wannan da ake nufi, Allah yana so a tsarkake kowane masallaci ma, a tsarkake shi daga ƙazanta ta shirka. Shi yasa duk ayoyin da muka karanta nan zaka ji Allah ya yi magana akan shirka tukunna. Annabi Ibrahim alayhi salam sai da ya magana, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Sannan sai da Allah ya ce mishi Allah tushrik bi shay'an wa tahhir baiti. Don haka sai a tsarkake daga shirka. Duk maganar aikin hajji da maganar umra da maganar zuwa dawafi, duk mutum in dai akwai shirka a ciki to aikin banza su suka fi kowa kawo kazanta a ɗakin Ka'aba. Abin da ya fi komi tsarkake ɗakin Ka'aba shine mutum ya je yi tauhidi, shine an tahira baiti, a tsarkake a bauta wa Allah shi kadai. Sannan sai kuma tsarki na at-taharatul hissiyya, a tsarkake na zahiri. Duk wanda ya kai najasa wannan wurin to ya saba da wannan umarni na Allah, kuma kowa dole ya taimaka wajen ganin an tsaftace wannan wurin, da kuma duk inda masallaci yake an tahira baiti, kuma kowane masallaci ɗakin Allah ne. Don haka kar mutum ya yarda ya kai najasa ko ya ga najasa ya barta a ciki. Litta'ifina wal akifina war ruka'i sujud, manya manyan abin da ake a masallaci ba kaman waɗannan, a yi sallah, a yi itikafi, sannan wancan masallacin kuma a yi ɗawafi. Ba inda ake yin ɗawafi sai a can. Duk wanda ya ɗawafi a wani wuri ba a can ba to ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai in za a yi don training, kamar yadda ake yin ana koyar da aikin hajji, a sa sai a sa hoton ɗakin Ka'aba a nuna maka yadda ake, wannan ba laifi ba ne. Amma a ce asali da niyyar ibada, wannan bai halatta ba, kuma zai iya zama babban laifi da in mutum ya halatta ya daidaita shi da wancan ya kafirta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina. Ku dubi albarkar addu'ar Annabi Ibrahim yanda ake ci har yau. Kuma ya ce ka sa wurin ya zama wuri mai alfarma. Addu'ar Annabi Ibrahim ne ta sa wannan wurin ya zama mai alfarma. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ce inna Ibrahima harrama Makka. Annabi Ibrahimu ya maida Makka ta zama wuri mai alfarma, wa ana haramtul Madina, ni kuma na maida Makka, Madina ta zama gari mai alfarma. Don haka Madina ita ma sai ta zama da ita da Makka duk hukuncin su ɗaya. Shi yasa duk abin da ka ji mun faɗa dangane da alfarmar Makka, haka ne alfarmar take a Madina. Kuma Allah, Annabi Ibrahim ya ce ya yi addu'a wa Makka, ni kuma bari in yi addu'a wa Madina. Ya ce Allah ka yi albarka irin yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a wa kayan can, sai ya yi addu'a wa Madina. Sai Madina ta zama tana da daɗin da a yanzu in mutum ya je ma sai ya ji Madina ta mafi masa daɗi sama da Makka. Wannan addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma'anan wato idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar. Wannan ya nuna arzikin Allah a duniya bai keɓe shi ga muminai kawai ba, arzikin Allah na kowa da kowa ne. In ka ce ma kar Allah ya ba kafirai arziki, to wannan kana yin abin da Allah ba zai taba amsa maka ba ne. So da Annabi Ibrahim ma ya so a yi haka, Allah ya ce ba za a yi haka ba. Ku lura da kyau, a addu'arsa ta baya ya yi aka masa gyara, a wannan ma ya yi aka yi gyara. Addu'arsa ta farko, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Yace Allah zuriyata ma a maida su Imam, sai ya ce a'a, amma banda azzaluman cikin su. Nan kuma ya ce Allah ka sa masu imani ne kaɗai za su samu arziki, sai ce a'a, wa man kafara, masu kafiran ma. Wannan don ya nuna maka Allah idan ya tashi hukuncinsa ba wanda ya isa ya sa masa baki. Kuma Allah yana yin abun da ya ga dama ne, kuma annabawansa ba sa yin abu shi kuma Allah sai ya bi nasu, sai dai Allah ya yi su kuma su bi. Kuma Allah yana iya cin gyara wa kowa ciki har da annabawa. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce kaza, Allah ya ce a'a kaza dai, kuma haka za a tsaya. Duk abin da Allah ya faɗa shine ƙarshe. La mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab, shine wanda in yi hukunci ba mai gyara. Falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Haka duk mai tauhidi ya san da cewa in ana magana akan Ubangiji da hukuncinsa, to ba a magana akan kowa daga cikin bayin Allah. In an ce kowa ko ana nufin kowa. Idan hukuncin Allah ya tabbata, kowa sai dai ya bi.
Shine ma'anar qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin ghalidh. Sannan abin da muke ganewa na ƙarshe shine cewa wato duk daɗin da Allah zai bawa kafiri kaɗan ne. Duk abin da kaga kafirai suna da shi, Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kar ka bari wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Kar ka ɗauka wani abu ne da zai dawwama, ɗan kaɗan ne, daga baya kuma za su koma wuta, kuma har abada shi kuma za su ci gaba da zama a can. Shine numatihum qalilan thumma natarruhum ila azabin ghalid.